Waye da ake da wannan? Wane ne wannan mane?
Damben da aka yi.
Wannan aka buge wancan yaron ba?
Bai yi ba.
Duka shi kada aka buge ya kuma da wani dambe aka yi.
Kukan kula mai rikice karnai. Kukan kula mai rikice karnai.
Sha.
Ƙato mai ƙarfi nan ya cika ni da kuri.
Ƙato mai ƙarfi ya cika mana baki. Ga kuma ɗan zaki, na kira ɗan zaki a wannan lokaci.
Ba wasawa, zaki mai sa mutum gabanin shi kare. Ka yi da malala.
Ƙato mai ƙarfi ya zama ɗan kallo. Ya zama ɗan kallo. Ƙato mai ƙarfi ya zama ɗan kallo. Ya zama ɗan kallo.
Tsaya bayan banci kakka taho nan. Tsaya bayan banci na ce kakka taho nan.
Mara ƙato mai.
Wai ƙato mai ƙarfi ɗazu ya cika ni da kuri bai ga shamsu ba.
Baba gaba na aka yi.
Ya ce shamsu ya yi mai kashi uku ya wa shamsu guda.
Haka aka faɗa baba, duniya ma ta ji.
To kana biyan shamsu bashi biyu. Kashi biyu kaka faɗa bashi ka biya Garba ɗan uwan Ibrahim.
Ina ciwon hanta.
Kai.
Kai bari in fada ma duniya kowa ya jiya. Ƙato mai ƙarfi ya ce ka yi hankuri wai yana ciwon hanta. Ko ka ba hanta ya duk na sadauki. Ko can baya zuwa gaba.
Ko can baya ne ya guga.
Ku taho ku sai kyamaro.
To assalamu alaikum a wannan lokaci. Assalamu alaikum a wannan lokaci. Dan zaki. A wannan lokaci da Allah ka saurare ni mun TV dan zaki. Wannan hirar da muke da kai ba na ce Najeriya ba, zan iya cewa duniya gaba ɗaya tana sauraron mu a wannan lokaci. Yanzu dai na samu dama mun tattauna da Ƙato mai ƙarfi a wannan lokaci. To kamar irin damban da nake gani na kai da Ƙato mai ƙarfi a wannan lokaci, sai kuma satin da ya wuce na gan haɗa ku dambe ya ƙi baka dambe. So yau muka samu tattauna da Ƙato mai ƙarfi, ya ce wai ai dan zaki kai ƙarfin ka ya ƙare, kawai yana tausaya maka ne. Sai kuma na tambaye shi na ce mar wai tsakaninka da ɗan zaki wai kisa nawa ne ɗan zaki ya tauma? Ya ce kamar kisa uku, shi kuma ya ma kisa ɗaya ƙwallon ƙwal. Sai na ce to zan yi tattaki in zo samu ɗan zaki domin an ce magana a bakin mai shi ta fi daɗi. To a wannan lokaci ɗan zaki, game da magana da Ƙato mai ƙarfi ya faɗa na ya maka kisa uku a wannan lokaci, ya wannan magana take ɗan zaki?
Ni Ƙato mai ƙarfi tun san da yake da mu bai taɓa buge ni ba, ni ban ma san kisa na ne.
To ka ji magana daga bakin ɗan zaki, ya ce shi bai san ma kisan da
mai ƙarfin ya taɓa buge shi, na ya buge, bai taɓa buge ni ba.
Kuma ya ce wannan magana shi baya ƙarya, gashi ga Ƙato mai ƙarfi yake faɗan wannan magana.
A gaban shi gashi nan.
To wai shi abin da yake bara, wai ya ce abin da ya sa wai kai yaro ne ya daki mai gidanka na Bacirawa Rodi.
Ni abin da ya sa wallahi ba na daga Ƙato mai ƙarfi ba, ko bayi da lafiya yana buge shi na taka, saboda Umar da Bacirawa bai taɓa buge ni ba, saboda yana da mai gida na Umar da Bacirawa, mu da Da Bacirawa ne.
To a wani lokaci dai kamar dai idan na fahimci abin da kake nufi, kamar dai hawan zarra kai tsakaninka da Kato Mai Ƙarfi.
Hawan zara ne mana.
Kuma zarra ta kai ma.
Kuma ta kai mu.
To gaskiya. To godiya mai da wani lokaci. Kun je da muka tattauna tare da ɗan zaki a wannan lokaci.
Ɗan Maiduguri ne, ɗan gurin
Ta saboda haka da dai ɗazo wannan ba ne yayi buro ba. Ya da kisi na Bacirawa Rodi.
Ya da kisi sanin ɗan kan.
Ya da kisi sanin gidan ɗan Kande. Suna Bacira Rodi, amma yanzu ina dan manta ƙare.
Yanzu gashi shan su ma yana hana shi sake.
Ba waye Zayyana kuma? A gurin ma waye Zayyana?
To kaji Ga wani ma yana cewa Zayyana kawai da ya buge shine aka san Kato Mai Ƙarfi.
Na rantse da Allah a cikin na buge.
Allah sarki Kato.
Mara mara gare kan kacce nan gurin maɗa.
Wai Kato, Kato.
Wanda ya raga mun a 'yan dambe da gurma da zuwa Jamus ya banka uwarsa. In na kai gari a ranar.
Kato. Wai Kato, in tambaye ka dan Allah. Wai ba a nan gidan damban Ciyama Idris Bambare a Maraban Nyanya aka maka ajo na barin damba ba? Kuma na ji labarin cewa da aka maka ajo a Maraba ka koma Kano, ka koma sai da tumatir da albasa. Ya aka ka dawo dambe Maraba?
Baya da ce ya koma gwangwan.
Shantos, ina gaya ma gaskiya, ɗan liti shi ya ce na bar dambe. Amma ni yayi ba bari ne ba. Saboda har yanzu kwangirar ne karafuna ne a jiki.
To Kato Mai Ƙarfi, a wannan lokaci jama'an da suke cikin Najeriya ko in ce duniya gaba ɗaya suna jin ka. Dan Allah, ya aka yi maganan dambanka da kai da Shamsu ɗan Zaki?
Allah ne ba yi sa'a. An yi 3-2.
Na kisa nawa Shamsu ɗan Zaki ya maka, kai kuma kisa nawa kamar?
Ya mun kisa uku wanda
Shamsu ɗan Zaki ya ma kisa uku, kai kuma kisa nawa kai wa ɗan Zaki?
Ƙwallon
Kisa ɗaya kamar? Kisa ɗaya. Wato dai idan na fahimci abin da kake nufi, ɗan Zaki yana bin ka kisa biyu kenan.
Wallahi kuma so nake na rama dan gutsun.
Anya.
Duniya ma ta sani.
Kato, Kato, Kato Mai Ƙarfi. Abin da yasa nake ganin kama a Maraban Nyanya da ido na kamar ɗan Zaki. Kai! Kai!
Yawa. Kowa ya faɗi.
Ga su sarauta. Ga sarki, sarki yana zuga Kato Mai Ƙarfi zai sa kai shi a baro shi. Hey! Dole ka yi kisa a ganka a YouTube yau. A ba za mu tura shi ba, amma inda an kwashe mutum za mu tura. Shagon sojoji daga ɓangaren Jamus, sai kuma guguwa ne mai bulala. Guguwa daure ya ɓace ɗan bura uba, ya ɓace ya buga man naushi. Shagon sojoji, shagon sojoji, guguwa, guguwa, shagon sojoji. Kai, ni ban san sojoji da gudu ba ba. Ban san sojoji da gudu ba. Kai guguwa, kai guguwa, kai guguwa. Sojoji ba sa gudu ba, amma ba ya ce dan mai je Zamfara ba. Ta ga manan, ga manan, kai koma, kai, kai guguwa. Masta, wannan guguwa anya ba bacewa ke ba kuwa? Dukan karan dukan kawai nake ji. Kai guguwa, kai, kai, kai shagon sojoji, kai shagon sojoji, kai shagon sojoji. Inna lillahi, an gama. Shagon sojoji ya faɗi. Guguwa ne mai bulala ya buge shagon sojoji. To kai a guri shagon sojoji, ka ɗauki kaddara, akwai gobe. Eh, wannan shine guguwa mai bulala. Guguwa daga hannunka duniya ta ganka. Wannan shine guguwa mai bulala tare da Baba Buba nan gulbi a wannan lokaci. Eh, ga kuma makaɗan nan baka ga haro tare da sarkin da layi. Wannan shine Baba Buba dan gulbi a wannan lokaci. Wannan shine guguwa na mai bulala.
Allah ka yi. Allah da maganin mai ƙarfi.
To ga dan mana aljana watan nan mun za guguwa ya dawo.